Wai cikin ƙaya, babi na 54. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya salam, Jawad ya faɗa tare da rankafawa ya ɗaga frame ɗin da hoton ke ciki. A bisa tsautsayi ya ɗora hannunsa kan gilas ɗin da ya makale kaɗan bai yi da fata ba. Ya yi tsini siriri. Ouch, ya faɗa yana yarfa hannuwansa saboda shigar zafin bazata. Alhaji Baba ya taso da hanzari gare sa. Hannun da yake rufewa ya kama abinka da jiki babu wahala, ta na jini sai rige-rigen fita yake. Abin mamakin har yana neman wuce girman ciwon da ya jin. Daga Alhaji Baba har Jawad sai fitar jinin da yawa ya ba su mamaki. Dan sosai yake ɗiga a ƙasan tiles ɗin tamkar wanda ya yi wani uban yanka. Jawad ya yi ƙoƙarin ijiye hoton saman durowa ba tare da ya kalle sa ba. Sai kai ya sake ɗora kafarsa akan gilases ɗin da ke zuba ƙasa. Da sauri ya ɗaga kafar tare da sake damƙe hoton a hannunsa ya ja da baya yana faɗin ya Allah. Alhaji Baba ya ce subhanallah, sake takawa kai. To ka ga zauna ina zuwa. Zama Jagwar ya ɗora fasashen frame ɗin da ya rage katako da katin hoton kawai a cinyarsa. Yana tarbaɗa garjinin hannunsa da ɗayan hannun wanda tuni jinin ya ɗiɗɗiga a hoton ma. Sai dai hankalinsa bai kai ba har Alhaji Baba ya dawo ɗauke da ruwan ɗumi a roba mai ɗan faɗi da guntun tawul. A hannun kujerar ya ɗora ya kama hannun Jagwar ya saka a robar tare da jiko tawul ɗin da ruwan zafi ya goge masa hannun tas, duk da dai jinin ya ki tsayawa har yanzu yana ɗaga. Kamar yadda suka yi hasashen ɗan yankan ba wani mai yawa ba ne ba, tushe ya warwaro ya ɗora masa daidai yankan. Yana mai tsokanar sa da cewa lallai cin kayan daɗin ka yayi yawa na wajena. Kaga ɗan yanka kaɗan amma jini yayi rabin bokiti. Babu shiri da gwada kilgale da dariya. Oh Allah, tsohon nan kana hawa kaina da yawa wallahi. Idan ya kai rabin bokiti ai sai dai a ɗiba naka ƙara min kenan. Dariyar Alhaji Baba yake shi ma ya durƙusa tare da kamo kafar Jawad ɗin ita ma da ke jinin ya saka a robar kwalbar da ta soke sa a nan tana ciki. Hakan ya sa Alhaji Baba shammatar sai ya ciro ta. Ouch, Jawad ya faɗa yana rintsa ido don ya ji zafi. Ciwon kafar yana da ɗan girma. Alhaji Baba ya ɗaure masa don su samu jinin ya tsaya. Batul ta shigo da sallama ɗauke da abincin kakan nasu. A tsorace take kallon jinin da kafar Jawad ɗin. Dan uwa, garin yaya haka? Fuska ya ɗan yamutsa yana kallon ta ya ce, tsautsayi mana. Sannan ta shiga jero masa ta ijiye basket ɗin ta karaso ta amshi tsintsiyar hannun Alhaji Baba dan ta share kwalban kamar yadda ta ga yana niyyar yi. Jawad ya sake kai hannu zai ɗauke hoton daga cinyar sa dan yana son ya tashi ya je ya wanka, sai idanuwansa suka sauka akan waɗanda ke jikin hoton. Duk da jininsa duk ya ɗan ɗaɗɗaga a jiki, hakan bai hana shi ganin fuskar mahaifiyarsa baras a jiki. Ta yi kyau sosai tana murmushin ta mai birgewa. Ya mai da idonsa akan ta kusa da ita autarsa ce da suke kira Anti Mamma. Ita ma Allah ya mata rasuwa shekaru masu tazara bayan batan mahaifiyarsa. Haka kai ya samu kansa da tsara masa ido har na tsawon lokaci, sai da Batul ta ɗauke hoton daga hannunsa ne ya dawo hayyacinsa. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana miƙewa. Batul da ke kallon hoton ta murmushi da share guntayen hawayen da suka cika mata ido saboda tuno da gwaggwannin nata guda biyu da suka rasa a kaddarar mutuwa da kaddarar taɓin hankali. Ko da Jawad ya yi wanka hakinsa ya fito bai zauna cin abincin da Batul ta kawo ba, sai ya ɗauki hoton da ya fasa zai tafi da shi akan zai sabunta masa gilas. Babu yanda Alhaji Baba bai yi ba amma ya ƙi ya ijiye. Cikin tsokana Batul ta ce Allah ya sa ba sace maka zai yi ba Alhaji Baba. Hararta Jawad ya yi ya fice ba tare da ya jira amsar da Alhaji Baban zai ba Batul ba. Maimakon ya nufi gida kamar yadda ya niyya sai kawai ya wuce ofis. Ta waya ya kira Gimba ya sanar masa shi yana ofis, an jima ya zo ya same su za su bata. Cike da girmamawa Gimban ya amsa masa sannan suka ijiye wayar. Ko da Jawad ya shiga station kai tsaye ofis ɗin Jabir ya nufa, shi ma da alama bai jima da isowar ba. Ya ɗago yana kallon Jawad da ya shigo ofis ɗin da sallama. Murmushi ya masa shi kuma jiya ya harare sa yana ƙarasowa ya zauna a kujerar da ke gaban teburi ɗin. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha. Murɗa hannu jiya ya yi har sai da Jabir ya yi ƙara. Ya fusge yana hararsa da faɗin Allah kai mugu ne na bugawa a takarda. Cire min hannun za ka yi bas. Murmushi Jawad yana miƙa masa ke ɗin motarsa da faɗin gobe ma ka sake yin gulma. Jabir ya sake hararsa yana juya hannunsa. Ka san Allah je yau da a ce sunan momi ne da ita ba da akan ta zan rama. Allah ya cece ta kuwa. Murmushi jiya yana taɓa baki ce ka je ka rama mana ina ruwana. Amsar jiya na maka tsawa. Raina ne duk a jagule kai kuma ka zo zaka sake caza min kai da naka shiririta. Murmushi Jabir yayi yana shafa kansa da jin ƙaunar abokin nasa cikin rai. Ni dama ban ɗauke sa komai ba, na san wane ne je ɗinmu idan ya fushi. Ina fatan dai ita ma momin tamu ka bata haƙuri. Dan na koma ofis ɗinka kusan 3:45 na iske ta tana kuka. Haɗa fuska da lumshe idanu ji yayi yana sauke numfashi. Ai yarinyar nan Ba ta da kunya, manta da zancenta. Ina fatan su Hafiz sun iso dan ina son mu yi magana. Kamar yadda ya buƙata, sai Jabir ya bar zancen Bili ya amsa masa da "Okay, bara na kira su. To na san duk sun iso yanzu." Gyara zama je yayi shiru har Jabir ya gama kiransu. Babu wani jimawa sai ga su duk sun shigo. Sai da suka gaggaisa sannan kowa ya nemi wajen zama. Aliyu da idan sai sauka akan yatsan Jawad da ke naɗe daban da ce, "Wasu me ya samu hannun kuma haka?" Hannun Jawad ya kalla yana ƙaramin zaki, "Wallahi Ali, wani ɗan ciwo na ji, shine fa Alhaji Baba ya min wannan naɗin." Dariya duk suka yi. Hafiz ya ce, "Shi ka kai mafashin jiya kenan." Hararsa je yayi amma bai ce komai ba. "Kun ga, ku ijiye shiriritar nan taku mu yi magana. Yau ina da aiki a ofis saboda jiya ban yi komai ba." Duk hankalinsa suka maida gare shi. Jabir ya dire ma kowa kofin kofi ɗaya da ya haɗu. "Thanks, Jawad," ya faɗa yana ɗaukar kofin. Su masu Hafiz suka yi masa godiya. Jawad ya kai kofin bakinsa sannan ya janye idonsa a kansu. Sai dai ya yi matuƙar canza fuska saboda maganar da zai yi tana zafarsa a cikin rai. "Guys, dole ne yarinyar nan ta bar cikin mu a wannan karan. Ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, ta ishe ni haka nan." Kallon juna suka shiga yi, kowa da tsoro akan fuskarsa. Aliyu ya ƙarfin halin faɗin, "Wa kake nufi a cikin su, boss? Ka san yanzu sun zama su biyu." Kallon Aliyu yayi tamkar ba zai ce komai ba, sai kuma cikin takaici ya ce, "Ras nake nufi." Shiru suka yi duk suna jinjina zancen a ransu. Kafin Hafiz ya ce, "Ban kita taka ba, sai dai hakan zai iya zama wata matsala daban. Duk da ban san ainihin abin da ta yi maka ba, na kula tana son takura ma rayuwar mami ne. Abin da kuma na fahimta, ita fa gani take son mami kake. Gaskiya shi yasa take duk waɗannan abubuwa." Tsaki Jawad ya ja yana yamutsa fuska cike da takaici amma bai ce komai ba. Su ma shirin suka yi, basu damu da rashin ba da amsar ba. Dan a ganin su idan son Bilkisu yake, wata ran ai dole ta fito fili ko. Jabir ne ya katsa shirin nasu da faɗin, "Gaskiya ba hakan ba shine mafita ba. Na farko, Ras ta san sirrukan mu da yawa. Yaƙi take akan soyayyar ka a yanzu. Idan ka ce ta bar mu, zai ta yi amfani da wannan fashin ta koma cin duniyar mu. Muna da muhimman ayyuka a ƙasa waɗanda mun yi zurfi sosai na kaiwa ga nasara. Su ne za ta fara harin ɓatawa. Kar ka manta zagaye muke da makiya. Ƙaramar ƙofar da za a kutsa cikin mutuncin mu kawai ake nema dama. Magana ta ƙarshe kuma, Ras za ta bi duk hanyar da zuciyarta ta ƙawata mata ta cutar da mai sunan Momi ba tare da mun san ta yaya ta shirya hakan ba. Kaga ko ta ko ina korarta ba mafita za ta bamu ba, domin iyakar gudun mu dai bai wuce ka bi ta ƙasa ka sa a yi mata transfer ba. Duk nisan da kake tunanin za ta yi da mu, Allah sai ta dawo, ko da ta hanyar saka wani ne ya mata aiki kuwa." Dukansu sun gamsu da maganar Jabir. Aliyu ya ce, "Maganar Jabir ba gaskiya ce je. Sawa ta bar cikin mu ba mafita ba ce, gara a ce muna ganin duk motsinta. Sannan ni a gani na, idan kana son mami din, me zai hana ka fito ka bayyana mata kai a wuce wajen? Da zafi zafi ake bugun ƙarfe fa a wannan zamanin." Fuska sosai Jawad ya haɗe cikin nuna halin ko in kula, ya wani taɓa baki yake cewa komai. A karo na biyu kan maganar Bilkisu, duk idanu suka zuba masa na mamaki, sun rasa me yake ɓoyewa. Sai da ya shagi iska don kansa sannan ya yi magana. "Kuna ɓata min rai da shirman nan naku, ku ne fa dalilin shigowar wannan yarinyar cikin tawagar nan. Amma me yasa kuke son mai da zancenta wani abu daban? To ina ga ma taras ba ce ta cancanci yin nesa da mu, Mima zan sa a yi mata transfer in ce dai shikenan." Da sauri Hafiz ya ce, "Ba shikenan ba. Yarinyar nan yanzu ne ta fara aiki, ƙwazon da ta fara nuna yana buƙatar a ci gaba da horar da ita akan gaskiya. Mun ji ba son ta kake ba, kuma insha Allah babu mai sake maka wannan magana. Ina ga kawai mu zauna da su ita da Ras, ka ja mu rasu dogon gargaɗi akan wannan haukar tata mara tushe, domin mu natsu mu fuskanci sauran ayyukan da ke gaban mu. Yanzu aikin nan da muke wallahi yana da matuƙar sarƙaƙiya da haɗari, amma gashi muna wasa da shi. Sai dai ku yaya kuka gani?" Jabir da ke wani shegen murmushi yana satar kallon ce ya ce, "Hakan yayi ni dai a wajena. Gara a bar mana mimar mu mu yi ta kwasar albarkacin sunanta." Hafiz da Aliyu suka yi dariya don sun san shaƙiyancin Jabir ne ya motsa. Jabir kam uffan bai ce ba, sai ma miƙewa da yayi masa sallama ya fita. Yana fita duk suka yi dariya. Aliyu ya ce, "Allah Jabir, ka sa ma bas ido da yawa fa. Na kula son kure shi kake kawai, ka bar shi sha iskar duniya malam." Nan ma dariyar suka yi. Hafiz ya ce, "Kun gani ma bara na koma office. Gayan nan addu'ar mu kawai yafi buƙata." "Haka ne kam," cewar Aliyu da ke miƙewa shi ma. Fitowar je daga ofis ɗin Jabir yayi daidai da fitowar Bilkisu daga motar Kasim, suna murmushi ma juna. Duk da a sama yake kuma ta gilas yake ganin sa, hakan bai hana shi ganin murmushin ya mata kyau ba. Da yake ba yawan ganin murmushin nata yake ba, sai ya zam idan ta yi yakan kasance na musamman. Ya taɓa bakinsa yana barin wajen. Bilkisu kam da bata san yana yi ba, rakiya ta yi makasin da ke bata labarin maganar da suka yi akan auren su jiya da dat. Hakan sai ya sa jin daɗi da raguwar nauyin da zuciyata ta yi tun a daren shekaran jiya. A gani na gara ma ne auren da huta.
Dan na kula zaman mu a haka haɗari ne babba a gare ni. Maganganun da na ce akan fyaɗen mai aikin su Nazifa ya mungun tsaya mana a rai. Ina da yaƙinin irin wannan ƙaddarar ta afka tsakanin ni da ‘'ya'yansa, to wallahi ni kaɗai zan yi kuka na. Don tabbas zai goya masa baya ne a yanda ko yaya Kasim ke kai ma jikina hari da halayyar Salman da bata yi min ba, komai zai iya faruwa. To maganin ayyukar a fara. Sai da ne masa rakiya har ofis ɗinsa sannan na juya na sauka namu. Sai da na gaisa da kowa sannan na zauna mazauni na. Kwamfuta ɗin gabana na kunna domin duba gajeren bidiyon da boss ya bani na sharhi akan abin da na fahimta a ciki. Gaba ɗaya hankali na na maida akan aikin har Ummi da ta makara yau ta shigo. Gaisuwa ta yi da sauran sannan ta matso inda nake ta bani hannu muka gaisa. Idan mu akan bidiyon mu duka. Bili, jiya wai me yasa kika gudu bayan kin san magana mai muhimmanci muke tattaunawa a gurin? Murmushi ne mata ina ci gaba da control ɗin mouse ɗin kwamfuta a hannuna na hagu, na damar kuma ina riƙe da pen ina rubutu a takarda. Hankalina ne yayi masifar tashi Ummi. Al'amarin ne akwai rudani a ciki. Dan na fara zargin mai aikata barnan nan ba mutum ɗaya ba ne, sai dai ƙungiya gare su. Kujera ta jawo ta zauna sabanin da da take tsaye ta rankwafo jikin teburin ta ce, "Me yasa kika yi wannan tunanin, Bili?" Kallon ta na ɗanyi na ɗauke kaina ina ci gaba da aikin gabana na ce, "Saboda Amina mana, kin ga su suna Zifa a gida ɗaya aka yi musu, ita da marigayiya, sai kuma na yarinyar jiya. Amma ita Amina ai a gidanmu aka yi mata, inda ake salon fyaɗen duk iri ɗaya ne, sai an bugar da su ake cutar da su. Sannan babu wanda ta taɓa ɗaukar ciki a cikinsu. Zuwa yanzu ina buƙatar mu haɗu waje ɗaya mu duka biyar ɗin, don ya dace mu shiga binciken neman sauran waɗanda hakan ta faru gare su. Ina ji a jikina Ummi ba su kaɗai ba ne, akwai wasu." Na ƙara maganar da kallon ta idanuwa na cike da ƙwalla. Kanta ta girgiza min a hankali alamar karne kuka. Na ɗauke kaina ina haɗiye abin da ya tokare min maƙoshi mai nauyi da ƙyar. Nuna mata kwamfuta ɗin ne ina zooming ɗin wani waje cikin bidiyo ɗin da faɗin, "Ummi, kalla dan Allah, me kika fahimta a wajen nan?" Mazowa ta yi sosai tana kallon wajen cike da nazari kafin ta amshi mouse ɗin hannunta ta maida bidiyon slowly. "Kai Bili, ki lura da kyau, wani kasuwancin kurame ake yi a wajen nan fa. Ki kalli zuwan yarinyar nan wajen da kyau kafin ta ƙarasa wajen shi wannan mai kifin." Sai da suka kalli juna da mai raken can suka yi ma juna wata inkiya da idanu. Sannan bakin mai kifin ya motsa alamar magana yi. Kaina na shiga jinjina mata nace, "Haka ne ma duk na fahimta, Ummi, to amma san na kasa fahimtar ni mai kifin ya faɗa. Na maimaita wajen ya fi sau 10 wallahi, amma kuma abin lura a nan shi wancan mai fasin shi menene ya ɗauka cikin tayoyi ya ba mu gurgun yaron can almajiri?" Baya Ummi ta dawo da bidiyon daidai wajen da alama mai ɗaukar bidiyon bai saka da mai fasin ba a ɗaukar, don a can gefe yake yana harkokinsa shi kaɗai. Hakan yasa ba komai ake iya fahimta dangane da shi ba. "Bili, kin san me zaki?" Na ce, "A sai kin faɗa, ki je ofis ɗin boss ki masa bayani, in ba haka ba za mu iya riƙe ta komai a nan." Gabana ne ya faɗi jin ta ambaci boss. Abin da ya faru jiya ya shiga mana yawo a ƙwaƙwalwa. Ga shi yanda na lura bai je duba Anti Shahuda ba ma tun jiya da safe, kamar yadda na ji iyayenmu na tsugunnu a asibitin. Allah dai ya sa ba magana ta bace ta jawo hakan, dan ya kamata a ce ya cika alƙawarin da ya ɗaukar madata na zuwa gidanmu a daren jiya. Lafiya kuwa? Ina magana kin tafi tunani? Numfashi na kawo ina dafa kai na ce, "Babu komai, bara na kai masa." Na san yadda ne maganar ne a sanye ya saka ta bina da kallo. Ban yarda mun haɗa ido ba. Na cire flash ɗin daga kwamfuta, na ɗauki takardun da nake rubutu bayanan, na tattare cikin fayil ɗin da ya bani jiya na fita. Maimakon na nufi ofis ɗin nashi sai na tafi ofis ɗin Oga Aliyu. Knocking ne aka bani izinin shiga, su biyu na iske a ciki, hakan yasa na gaishe su na tsaya gefe suka kammala dan na ga magana suke. Basu wani ɗauki lokaci ba wancan ya miƙe ya fita. Oga Aliyu ya nuna min kujera alamar na zauna. Sake gaida shi na yi sannan na zauna ina ɗora takardun hannuna a teburin gabansa. "Mami ta samu ne?" Yayi maganar cikin zolaya. Murmushi na yi nima na bashi amsa da sosai ma. Yayi karamar dariya yana amsar takardun. "To Allah ya sa mai washe-washe ne da za mu ci mu more. Yanzu kam sai da na ɗan dara kaɗan dan ban san yana magana mai tsawo haka ba. Ya ɗan duba takardun sannan ya kalle ni, "Mami, ban fahimci komai ba a nan, na menene?" Hannuna ɗan matsa kaɗan suka yi ƙara. Na muskuta zama na, "Oga Ali, bayanan daga wani bidiyo suke ne." Maganar ina miƙa masa flash ɗin hannuna da ci gaba da faɗin, "Ni ce na haɗa su a nan, to kuma na cije a wani waje, shine na zo neman haske." Shiru ya na sakanni ba tare da ya amshi abin hannuna ba kafin ya ce, "Okay, wane ne ya baki aikin a cikin mu?" Na ce, "Boss ne." Takardun ya miƙo min. "Kin ga, to ki je wajensa dan ban san case ɗin miye ba, na san zai miki bayanin duk da zaki fahimta." Shiru ne na kasa amsar takardun. Aliyu da ke kallon ta ya ce, "Da matsala ne?" Kaina na ɗago na kalle sa sai kuma na sauke idanuwa na ƙasa.
Allah oga shi ya cika faɗan tsiyaye ta ma mutane mazurai. Dariya sosai Ali yayi da wannan magana tawa, sai da ya gaji dan kansa ya shiru. Sake miko min takardun yayi har yanzu fuskarsa da murmushi. Ai sai an masa ba daidai ba yake mazurai, tunda akan aiki ne zai fahimce ki. Ba zai yi faɗa ba kin ji. Kaina an jinjina masa, ba dan nasu ba na amshi takardun na fita. Ji nake kamar kar na je, amma wani sashi na zuciyata na bani shawarar na je dan aiki akan aiki ne. Bai kamata kuma na sanya wasa akan aiki na ba. Ni dai na kiyaye duk wata hanya da za ta sake haɗa ni da shi har na ga fushinsa kamar na jiya kawai. Da wannan ƙwarin gwiwar na nufi ofis ɗin. Nokin ne aka bani izinin shiga, gabana sai faman faɗuwa yake. Na tura ƙofar da sallama a ƙasan makoshi na shiga. Tarin aiki ne jibi a gaban Jawad. Ko buƙatar shigowar wani ma baya yi a ofis ɗin. Hakan yasa ko da Wili ta shigo sallamar ta kawai ya amsa, amma bai ɗago ba. Ƙarasowar ta gaban sa kamshin ta ya tabbatar masa ita ce. Sake ɗaura fuska yayi sosai fiye da yadda ta shigo ta same shi. Kallo ɗaya ne wa fuskar sa na ɗauke kaina, a ɗaure take fiye da kullum ma da na sani. Gaba ɗaya yar jarumtar da na shigo da ita sai ta gudu ita ma. Gashi ya ƙi kallon ko inda nake ma, duk da ina da tabbacin ya san ni ce na shigo. Da ƙyar na iya daurewa na ce, "Ina kwana sa?" Ba tare da ya kalle ni ba yanzu nan ya ce, "Lafiya." Shiru ne na kasa ci gaba da magana don yadda ya amsa gaisuwar tawa a daƙile ya sake sanyaya min jiki sosai. Ganin tsayuwar tawa ba ta da amfani na daure na ce, "Sada ma akan aikin da ka bani ranar Monday ne." Har na fidda rai da samun amsa sai na ga ya nuna min kujera ba tare da ya ɗago ba. Goyon numfashi na sauke. Ina ƙara ƙoƙarin ƙarfafa kaina. Na ijiye takardun hannuna a gabansa kafin na je na zauna a kujerar. Shiru muka sake yi na mintuna sai da ya tattara wasu takardun gabansa waje guda ya ajiye su gefe kafin ya kalle ni. Sauran nuna masa takardun da na ajiye ne. Janye idanuwan sai daga tsantsare ni da ya da su ya ɗauki takardun. Shirun tsawon wasu mintuna yana duba su kafin ya ɗago ya ce, "Kin gama ne?" Sau ɗaya na kalle sa na ɗauke idanuwa na, ganin ni yake kallo. Na girgiza kaina, "A'a, ban gama ba, akwai wani waje ne a bidiyon. To sai nake son ka gani kafin na shigar da bayanansa." Na ƙara maganar da miƙa masa flash drive ɗin. Bai amsa ba, ya ɗauke kansa daga gare ni ya maida ga kwamfuta ɗin gabansa. Taso kisa, kamar ne kuka haka na ji. Sai dai bayan da wata mafitar da ya wuce bin umarninsa inda yake na ji. A mamaki na sai na ga ya tashi daga kujerar tasa ya nuna min alamar na zauna. Ba tare da ya ce
To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.